Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'adahu bil ghadati wal ashi. Ɗayanku idan ya kwanta a kabarinsa bayan mutuwa kenan, za a riƙa nuna masa mazauninsa safiya da mareci. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, in dan gidan aljanna ne to za a riƙa nuna masa gidansa na aljanna. Wa in kana min ahli nar fa min ahli nar, in dan wuta ne za a riƙa nuna masa gidansa na gidan wuta. Fa yuqal, za a riƙa cewa da waɗannan hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyama, wannan shine mazauninka har lokacin da Allah zai tashi ka ranar alkiyama. Ma'ana in mai imani ne yana wannan hali tun daga lokacin da aka binne shi har tashin alkiyama, duk safiya da marece sai an nuna masa mazauninsa. In mai imani ne ya ga gidansa na aljanna, har ma ya riƙa buri ina ma a tashi alkiyama. Idan munafiki ne ko kafiri, a riƙa buɗe masa yana ganin gidansa na wuta, yana baƙin ciki, har haka zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama. Wato ya kasance kenan ga mai imani ni'ima ce gare shi, yana ganin gidansa na aljanna kuma yana jin ƙanshi da sanyin gidan aljanna. Shi kuma kafiri azaba ce gare shi a wannan rayuwa ta barsakh, yana cikin raɗaɗi da baƙin ciki da takaici na abin da zai kasance a ƙarshe, ma'ana an tashi kiyama. To wannan shine hali da bayi za su kasance, mummunai da kuma kafirai, kamar yadda muka ga wannan hadisi ya tabbatar da shi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.